In ba kai ba ba za a yi ba, idan ku ka sa a yi dole a yi sarkin dara, bango majinginar bayi, katanga sukari kowa jingine ka sai ya rasa, adalin sarki waliyin sarki taka lafiya sarkin dala.
Bravo Master.
Ku zo mu gaida mai martaba, risina wa mai martaba, sarkin dala sannan mai martaba.
A dai risina wa mai martaba sarkin dala.
Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da farin cikin kasancewa cikin sabon shirin wasan kwaikwayon Sarkin Dala daga nan Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
Zara! Zara! Kin ga ya ta je ta shige ta yi lunƙi, ina kiranta ma tana ji. Allah kaɗai ya san me ake kitsa. Zara! To bar
Wai waye ne yake ta wani faman bubbuga min ƙofa?
Jamila, ni ce isasshiya.
Waye ne?
Jamila, na ce ni ce. Ni ce.
To,
Ni ce uwar kicifi, uwar iya. Uwar asugui.
sannu.
Zaki ci wani wa yake bubbuga miki ƙofa, duk abin da kike asirin ki ya tonu kuma komai yana kunne na. Zaki zo kina min ƙananun munafurce munafurce.
To yanzu ce miki aka yi Zaran tana ciki?
Ki saurare ni, ki saurare ni, ba nan cakwai cakwai da bakin naki nake so in ji ba.
Na ƙina saurare kin.
Tantiriya. Kin zo kin ɓoye min ya. To wallahi tallahi bari in gaya miki, kina kitsa mata, kina kitsa mata, zancen yau daban na gobe daban, to bari in gaya miki. Kin san wannan yaron Bashir? To wallahi Zara ta fi ƙarfinsa. Har da wani wata auri ɗan uwanki. Ɗan uwanki me? Ɗan uwanki banza, ɗan uwanki me? To ke kanki ma me cece a cikin gidan ballantana har akai ga jone jonen ɗan uwanki saboda a dandala, to ƙarya ne. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba.
Oh Allah sarki, ai kin san aure nufi ne na Allah, kuma yarinyar nan ita da kanta ta zo ta gan shi ta ce tana son shi. Ba shi fa ya ce yana son ta ba, in gaya miki.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sharri zaki wa ta, to ba gantalalliya bace ba ta koya ba.
Nan haƙi a
Allah ya raba mu da masifa, wallahi ta kare miki akan ki. Okay, sharri ma kika fara mata, lallai ma matan nan ragowar tallan za ta aure, Allah ya raba ta da wahala. Ai wallahi in gaya miki sai an zaba an darje, kuma sai yaro dan gaske ba dan ganganci ba.
Wallahi wallahi maman Zara ko?
Ai in gaya miki wallahi Zara kin san ba level ɗinki bace ba, kuma level ɗin ka familin ki bace. Wallahi ki kama kanki ki kuta ido na. Okay, abin bai tsaya a kaina ba har akan yata, to wallahi wallahi bari in gaya miki ruwa ba su an kwando ba ne, kuma ko an zuba su yayoyi. Na gaya miki ki mai da hankalinki cikin jikinki. Makircin banza makircin wofi.
Wallahi maman Zara kina bani dariya.
Imana na baki dariya tun daga ma tsabiya dalla ni matsa in wuce sha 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 kawai.
Wallahi kina bani dariya. A tsaya, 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 wallahi baki isa ki gayan magana ba ki ce za ki tafi. Ai ni ma kamar yadda kika gaya min ko wallahi sai na gaya miki. Alhamdulillah ba za ta auri dan talla ba ko, to amma ai ta je ta auri dan gujin hijira. Eh, ta je ta auri dan gujin, dan kin san dan gujin hijira ai dole sai yar gujin hijira, ko ba haka ba ne ba? Wallahi baki isa ba in gaya miki. Ina ruwana da ta aure shi da kar ta aure shi duk ɗaya take. Yarinya dai ta gani ta ce tana so, ni kuma wallahi tunda ta ce tana so ni zan wuce mata gaba, kuma har wajen babanta zan je in ce mata ga wanda take so, wallahi baki isa ba.
Ala shi olori buruku omale ba za ta aura ba, ba ma yi, ba ma yi, dan bakin ciki sai dai ya mutu sha sha sha.
Masifaffiya, to ai wallahi duk yadda aka sai na san yadda ne ta auri Bashir, ta auri Bashir, wallahi Zara sai ta auri Bashir, za ta gani ni. Da ni take magana.
To ranki daɗe, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai Galadima.
Ranki daɗe, ya ƙafar kuma?
Galadima ga ta nan kafa ana ta fama da ita, ta sha addu'a amma dai abin kawai dai sai dai addu'a.
Alhamdulillah. Ai daman kin san da ciwo ga girma.
Wallahi.
To Allah ya rufe asiri, Allah ya ƙara lafiya.
Amin. Amin. Ai Galadima na ji daɗin wannan saƙon da mai ɗakin ka ta aiko min jiya. Kai. Ai har na kwanta bacci.
Ai na ce a gaggauta ai dambun nan a kamiki.
Kai, ai wannan damben naman ya yi daɗi.
Alhamdulillah.
Amma na naman zabbi ne ko?
Eh, a na zabbi, ai na san kin fi son zabbin ai.
A gaskiya ai ka san akwai zaƙi.
Eh.
Ka san akwai su da zaƙi.
Allah haka ne, to Allah ya rufe asiri.
To me ake ciki ne Galadima kwana biyu?
Ranki daɗe, a wallahi alhamdulillah, wannan yaro ɗan gidan Wambai.
Wafa?
Yaro na gidan Wambai mai sunan Malam.
Yaron. Ka kuma sa na a duhu. Oh,
Yaro mai sunan Malam ɗan gidan Wambai.
oh, wannan fitinannen yaron? Ai ni na manta ma sunansa.
To.
Ka san ni Galadima.
Tuba yake.
Kaga wa'annan yaran 'ya'yan marigayi wannan kawun namu sarkin Dala na biyu. Wa'annan yaran sun shiga man hanci da su da zira'arsu kwata-kwata ba na son ganin wulgawarsu a cikin gidan nan.
Sai haƙuri.
Musamman ma ita wannan surukatawa.
Ai kafin in zo ita ma da maganarta. Yaro wannan mai sunan Malam sai gashi wai bayan almuru akan doki.
Eh?
Yi?
Bayan almuru.
Bayan almuru.
Yana me?
Wai kilisa sakai.
La.
Kuma wai ba zai je gida ba sai zo gidana wai ya sauka wai zai ajiye dokin saboda kan mahaifinsa ya mai faɗa. Ki ji karambani.
To kai wani mataki ka ɗauka a kai?
A'a, ai na ce mai ni ubansa zan yi wa bayan kansa.
Yawwa, kamun daidai.
Yawwa.
Kamun daidai.
sannan Kuma 'yan lelanku.
Wa kenan?
A 'yan lelanku kuke ririta a gidan nan mana ran keɗe. Kwan da kuke saka ku ajiye shi kar ya faɗi ya fashe.
A'a, ai baka fahimta ba Galadima.
To kwai mana.
Kana ji ko? Ni fa na fahimci wani abu dangane da sarauniya Tangaran.
Abba biyarata.
Na san ita kake magana akai ko ba ita ba?
To ta kuma yi wasan baya.
Eh?
Wai sarauta ne take nema wani.
Ai na gaya maka ba za ta daina halinta ba.
Wai baban matar deputy gwamna, bayan deputy gwamnan baban matarsa wata ke neman mai wai sarkin malamai na hayi.
Sarkin me?
Malamai na hayi.
Ita sarauniya Tangaran din?
Duk malaman da muke da su a hayi. Kin ga akwai malam mai gangaren, akwai aramma, akwai gasu nan da yawa. Ta tsallake su wata zo gurin Malam Shitu. Malam Shitun da yanzu in kika ritsa shi almajiransa ko biyar ba su kai ba.
Ai watakila ma idan ka dage ka ritsa shi Fatiha ma ba zai iya karanta maka yadda ya kamata ba.
To wai Malam Shitu za a yi sarkin malamai.
Wai ba tsibbi yake ba?
Aha.
Wannan daga gani da biyu wannan matar ta je gurinsa.
Kwarai kuwa da biyu. Kwarai ma kuwa da biyu. Tunda dai akwai abin da zai musu.
To ai na gaya maka, kana ji Galadima, ka sa min ido sosai akan wannan ja'irin yaron wato Wambai.
Insha Allah.
Ita kuma wannan sarauniya ka banni da ita saboda na riga na gaya ma su mai tsoron baki su mai waje na sa mutane da yawa su min CID a kanta.
To ba komai.
Abin da take idona yana kanta ai na gaya maka. Da biyu take ta yi mana wannan asarar rabon da ake samu. So take ita ta kawar da mai martaba. Kaga dama sarautar ta ubanta ce. Ta mahaifinta ce.
Gaskiya ne.
Kaga sai ta yi wuf ta hauta kan karaga.
A to wannan kuwa babu ita babu wannan. Har gori ta min na ce ba za a saka sunan ba. Ta zo ta yi min gori ai ba mu ne masu sarauta ba, ai kaza da kaza, ai su suka gaji sarauta.
To bara a saka ba, a cire.
Ha?
Eh, ni na ce a cire.
An gama.
Ka kira mai martaba ka gaya mishi cewa ni na nan Mubi na ce ba za a saka ba, a cire. In kuma akwai wanda ya sai ja da ni a gidan nan mu gani.
To kin ga daman ke da mai martaban kun fi kusa. Dan ni yanzu in naje sai a ce ba na son tangaran, kullum ina kawo matsalar tangaran. To yanzu dai ta faru ta ƙare. Bari in je.
Duman da zai masaki Hausawa kan ce daga an gani ake ganewa. Shahararriyar cibiyar nan da ke yi wa ɗalibai jan gora wajen shallake siraɗin jarabawar share fagen shiga jami'a JAMB. Kamar yadda ta saba a wannan karo ma dai take sanar da ilahirin ɗaliban da suka yi kandi NSS1, SS2 da SS3 da ma waɗanda suka daɗe a ƙasa bayan kammala sakandare yanzu kuma suke kwaɗayin ci gaba da karatun cewa ta soma ɗaukar sabbin ɗalibai don koyar da su logan lashe jarabawar JAMB Post UTME su samu maki mai ban mamaki kama daga 250 300 zuwa sama. Ana yi wa ɗalibai atisayen horon yadda ake rubuta JAMB ta manhajar na'urar kwamfuta da ake kira CBT training a dukkanin sati. Muna da ƙwarya-ƙwaryar ɗakin karatu wato library, ga kuma katafaren ajin darasin kimiyyar ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa computer room. Aji dai na somawa ne da misalin ƙarfe 3 zuwa 6 na yamma, Litinin zuwa Juma'a. Asabar kuwa Aji na farawa da misalin ƙarfe 9 zuwa 1 na rana. Harmony Uniprep Center na nan a gini mai lamba 32A 33A ga Dangami Complex da ke Kabuga Daura da Gada. 08064248711 ko 08124385979.
Uwar gida, lafiya ko kika zuba tagumi?
Mai gida kenan, ai ka san watan azumi lokacin fargaba da tashin hankali na ya zo. Bana iya gudanar da azumi yadda ya kamata.
Ba ki da labarin Dr. Jamilu, masanin itatuwa da tsirrai, wanda yake bayar da ingantattun magunguna? Da zarar kin yi amfani da magungunansa, za ki iya gabatar da ibadar ki cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Dr. Jamilu Allah ya yi masa baiwa wajen bayar da magunguna iri daban-daban domin ƙwararre ne ta kowane ɓangaren cututtuka.
A ina zan iya samun Dr. Jamilu?
Dr. Jamilu na nan a Zoo Road, gidan ɗan Asabe, kusa da ofis ɗin Rarara, ko kuma a kira lambar waya kamar haka.
08035505552 ko kuma 07068564279 ko 08138812277.
Sarkin Dala sannan mai martaba.
Sarkin Dala.
Zan tsananta bincike mu ga wai menene ma shi Alhaji ɗan kasuwan yake son a mai a fadan nan.
Wanda zai ci gaba da zuwar muku a ranakun Litinin, Talata, Laraba da kuma Alhamis da misalin ƙarfe 7 na safe.
Wanne makirci Alhaji ɗan kasuwa yake so ya zo ya kulla mana a wannan fadar?
Sarkin Dala.
Ni ba na ce tangaran tana laifi ba, ku za ku ce tangaran tana laifi.
Shiri ne tilo ɗaya mai ɗauke da sarauta.
Allah ya yi jagora.
Amin mai martaba.
Allah ya ƙara dafawa.
Amin.
Siyasa.
Gwamnan Dala Ibrahim Bello mai gidana ne. Gwamnan Dala.
Jihar nan ta Dala muna da mutane sun kai miliyan 11.
Zamantakewa.
Ni wallahi na tsorata da mutane.
Yau da gobe, makirci.
Mai girma gwamnan nan fa tare kuke da shi.
Kulumboto.
Ta da ya haifo kadangare.
Nishaɗi da dai sauransu. Za kuma mu ci gaba da kawo muku maimaicin shirin a ranakun Litinin, Talata, Laraba da kuma Alhamis ɗin da misalin ƙarfe 3 na yamma. Kar ka bari a baka labari. Kasance da shirin Sarkin Dala.
Wai ko ni Tima in tambaye ki, kwana biyu idan kika zo makaranta sai in ga kin zo kin yi wani shiru, kin yi jigum keke kaɗai, kuma idan na tambaye ki ki ce babu komai, lafiya kike kuwa? Kin san fa cewa muna da lakca, gashi har mun shiga lakcan nan mun fito, kuma ke kin san wane ne da mu azababban mutumin nan shine fa ya shiga lakcar fa har ya fito fa.
Allah, yaushe ya shiga?
Yanzu a ce Tima, kin san muna da lakcar, a ce har kin zo makaranta ki kasa sanin lokacin da muke da lakcar nan. Me kika zo yi ko Tima makaranta? Me yake damin ki ne wai?
Ba ki gane ba ne Zainab, wallahi ina da damuwa sosai. Ni na ma rasa da wa zan yi magana, na rasa wa zan gaya wa maganan nan. Abin yana damuna wallahi.
To ai tun nake tambaye ki, ki gaya min wace matsala ce da ke. Idan matsala ce da ke ai sai mu haɗu mu magance ta, ko ba haka ba? Yanzu gaya min, ina jinki.
Kin san wani abu zi? Wallahi soyayya ce ta dawo min sabuwa.
Soyayya kuma? To soyayyar wa?
Soyayyar ɗan gidan gwamna mana, Hamid.
Hamid kuma Tima? Hamid bai kace a gidan ɗan gidan gwamna. Hamid ɗan gidan gwamna dai da na sani.
Shi mana. Kiga dai lokacin da ya zo shi da kansa ya ce yana sona naƙi, amma yanzu ga abin da ya jawo min bana iya bacci. Kin san damuwar da nake ciki, sometimes ko abinci bana iya ci. Ni na shiga lectures ma in na zo makaranta bana gane komai, kawai tunani nake ya zan yi bullo abin. Na ga ba zan iya magance abin ni kaɗai ba.
To amma ni a gani na wannan ai ba komai ba ne, tunda a da ya soki kuma kamar ki yar gidan deputy gwamna dan kin ce kina son dan gidan gwamna ai ba wani abu ba ne ba.
Tsaya zi, ke biki san me yake faruwa ba?
Me ya faru?
Kin san sun kulla soyayya da shi da yar gidan Sanata Rumaisa?
Rumaisa kuma?
Ke ba kya ganin su tare?
Ni ban taɓa kula ba, tunda kin ga dai ina ganin su amma ban taɓa kawowa soyayya suke yi ba. San gan su tare amma ina ɗauka ko wani abin ne haɗa su, ban taɓa tunanin soyayya ba ce ba.
To ai shi kin san ba za ki gane mishi ba saboda shi gentle ne kuma komai nashi silent yake yin shi. Shi yasa ni yanzu abin ya fara damun ke, ban taɓa sanin soyayya haka take ba sai na gan shi da yarinya nan. Kin san kishin da nake yi?
Gaskiya dai kuwa. To kin san me za a yi, Tima? Ina da shawara akan hakan.
To me shawarar ki ƙawata, faɗa min.
Kin san me zai faru yanzu? Shawarar da zan baki shine, kin ga dai yanzu makarantar mu ɗaya gabaki ɗaya. Abin da zan baki shawara shine ki yi ƙoƙari ki manne masa, ba da wai zumar soyayya ba, kin gane? Ki riƙa kyautata masa, ki makale masa duk inda za ku je ku tafi tare. Ya zama na cewa duk inda zai je tare za ku riƙa tafiya. To idan kika yi wannan, kina manne masa, kina manne masa, to a hankali a hankali za ki dawo da soyayyarki a cikin zuciyarsa.
To in yi yaya da wannan yarinyar makale mata da ta nane mishi, ya zan yi da ita?
Ki dallacin rabu da ita, kowa ba kansa ya sani ba a wannan lokacin, ki rabu da ita, ita ma mafitar ta take dubawa.
Muna fa gaisawa da ita.
Ke mafitar ki kawai za ki duba, ki rabu da ita. Ki yi hakan.
To shikenan, zan gwada hakan insha Allah. Na gode sosai ƙawata.
Oh, sai yanzu hankalinki ya dawo kan lecture.
Ba ki gane ba, yanzu ma in kika gaya min kawai dai zan ji ki ne, bai zama lalle ya zauna min ba.
Ina yini na ne?
Lafiya kalau sarauniya Tangaran.
An yi na lafiya, ya jiki-jiki?
Lafiya kalau, ke son tambaya ya jiki jikin naki. Yaya kina dai shan magungunan da ake baki da likita yake zuwa ki duba ki ko?
Eh, ina sha alhamdulillah.
Kin san me yasa na zo gurin nan? Au, kin san ma dalilin zuwa na kenan kika ce eh.
Ai na ɗauka wannan ne.
Kin ɗauka me? Kin ɗauka me? Ni za ki yi wa iskanci Tangaran? Na sa a yanka, na ba da umarni na ce a yanka min ɗawisu guda uku, ki je ki sa a yanka min yan shila?
A wannan.
A'a me?
Na ni ai gani ne ba a daɗe da kawo ɗawisun nan ba, ni na sa aka kawo su, sannan kuma ba su tasa ba, bai kamata a ce an ɗauke su ba, sannan kuma iyayen ne kawai har yanzu ba su 'ya'ya ba.
Da kika sa a kawo su ko naki ne da kai da wuya, ai da kai da kaya ai duk mallakar wuya ce. Duk mallakar wuya ne. Da ke da mai gidanki dukkan ku a ƙarƙashi na kuke. Yanzu a gidan nan har kamar ni na nin mubi na ba da umarni saboda na yi azumi ina son zan sha ruwa in ci wannan naman ɗawisin Fulani Tangaran, ki sa toka a idonki ki hana ni? Ki hana sarkin gida ya kama wa'annan ɗawisin ya yanka, mai guri ta zo ta gaya min duk yadda kuka yi da ita. Sai dai ki sa a yanka min zabi da ɗan shila da wasu tarkacen nama, an ce miki su nake so? Baki san likita ya ce min in rinka cin naman ɗawisu ba shine kafata za ta warware, za ta warke da wuri?
Nani ai tunda ya ce da sai ki sa a taho miki da shi ko ki gaya wa mai martaba ya sa a kawo miki, amma waɗannan da na kawo ba su tasa ba kamar yadda na gaya miki, sannan kuma kin ga iyaye ne, in aka yanke su kuma ya za a yi, da ƙyar na same su.
Baki yadda da maganar da na gaya miki ba kenan. Da kika same su ai ba kuɗin ki ba ne ba, kuɗin ɗan uwana ne, kuɗin mai martaba ne.
Gaskiya na ni kuɗi na ne ba na mai martaba ba ne.
Ta ya aka yi kika samu kuɗin? Sana'a kike yi? Ai ba sana'a kike ba su Fulani Tangaran. Komai fa yi miki ake a gidan nan. Komai na san duk yadda, saboda kin ga ke kaɗai ce kike abin da kika ga dama. Abin da yasa ba na son in matsa miki da yawa, na gaya miki, na sha faɗa miki saboda wannan rabon da yake jikinki. Ba na son ɗaga miki hankali saboda kin mana asara, a samu rabo ki zubar, a samu rabo ki zubar mana da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nani ni ce ma nake asara, ni da nake neman abu da kaina, ni ce nake asarar nake zubarwa. Allah ne ya kawo min, idan ya karɓa abin shi babu abin da zan yi, amma na ne a ce ni ce. Dama an daɗe ana faɗa wannan magana kina faɗe, ban taɓa yadda kina faɗa irin wannan zancen ba a matsayin ki na babba.
Ban san manufarki ba ne ba. Ban san manufarki ba ne ba. Kin raba fada gida biyu, rabi ta mai martaba rabi taki. Ai na ji an ce sarautar ma yanzu ke kike yi gabaki ɗaya. Nan gaba gaba ma idan kika samu dama ina ji ban san me kike nufi ba, so kike kiga ke ce akan karagar.
Nani banda abinki nani, ai da Allah ya yi din ni din ma zan iya zama
Kin ci gidan.
Kin ga, kin ganki, kin ganki Fulani tangaran, kin ganki, ki fita daga ido na rufe. Wallahi ki fita daga ido na rufe. Ko lokacin marigayi mai martaba Sarkin Dala na biyu, mahaifiyarki ma bana faɗa ta faɗa. Saboda daidai da mahaifiyarki ma na girme ta. Mahaifiyarki matar mai martaba Sarkin Dala na biyu bata isan faɗa ta faɗa ba. Sai ke zan rinka faɗa kina faɗa, to na san maganin ki. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda, sai na sa a miki kishiyoyi guda uku.
Allah ne ki tafi. Allah ne, Allah ne kafa ba za ta warke ba. Allah ne ake ke miki kafa. Yana ga mai martaba.
Nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau a wasan kwaikwayo na Sarkin Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku biyo shafinmu na YouTube da sunan Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka wajen kawo shirin gare ku, Jibril Adamu Jibril Rano da Bravo Master Ibrahim Bashir Basaraken Ɗorayi wanda ya tace shirin, Asma'u Sadiq Baby Nice ita ce ta shirya shirin. Da haka muke muku fatan a huta lafiya.